Shi yasa al-islahu bainan nas yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ko da ƙarya kai wajen sulhu ba sunanta ƙarya ba, hasali ma lada za a baka. Shine Imam Nawawi yayi babin da yake nuna halaccin ƙarya a waɗansu wurare a cikin Riyadus Salihin kenan. Manzon Allah kuma ya bayyana cikin hadisi ingantacce cewa babu laifi abin da mutum zai faɗa ba na gaskiya ba a waɗannan wuraren guda uku ba a rubuta masa zunubi. Abu na farko, abin da mutum zai faɗa a wajen yaƙi, sai ka yi ƙarya a wajen yaƙi babu laifi. Abokanan adawa sun kama ka, suna son su bincika sirrin ku su ji ku nawa ne, adadin ku bai wuce 500 ba, sai ka ce cap ɗin ai yawan mu yana da yawa, ai gaskiya ina jin sojoji mayaka da muke da su za su kai wajen 15,000. Sai 15,000, sai ai ina jin wannan ma dai karamar nan baya na bayar kenan, kila inda za a tsaya a kididdige abin zai fi haka yawa. To ka jefa tsoro a cikin zukatansu, da jefa tsoron nan a cikin zukatansu sun riga sun shiga uku kenan. To dan kai ƙarya irin wannan baka yi laifi ba, dan manzo Allah ce alharbu khuda, yaki dan yaudara ne. Wa yafi iya yaudara shine galibi ke cin nasara a yaki, ko da ko yana da ƙaramin ƙarfi. Amma ko mun ƙarfin ka in baka da dabara, baka da makircin yaki, baka da dabarun yaki, ba za ka iya cin nasara ba. Ina jin sojoji sun san wannan, yaki dan yaudara ne, kuma da safe ake kama fara. Shi yasa manzo Allah ke yin tauriya sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, idan mutum yayi ƙarya dan sulhunta tsakanin mutane guda biyu, suna gaba da juna ba a ga maciji, sai ka je gidan ɗayan ka gaishe shi, ka ce yanzu yanzu nan ku daga wajen wani nake, wallahi yana jin takaicin abin da ya shiga tsakaninku, yana fatan ina ma za ku samu sulhu a tsakanin ƙarshe ma dai ya ce in gaishe ka, ya ce in gaishe ka, na ambaci wani abin da na sani na alheri game da kai a gaban sa, yayi taimaka addu'ar alheri, gashi ma baka nan. To sai ka ji mutum ya zubar da makamansa, haka ne? Eh haka ne. To shi kenan, tunda yana son a sasanta, ka san da yana da girman kai, wai wato shi baya so a sasanta, irin ba dama ne, wancan ne ya fara nema. Eh to shi kenan, idan ka je ka ga yadda shi kuma kila ma iya haɗuwa, sai ka je wurin wancan sai ka ce ai wane ne ya aiko ni, kaga ba shi ya aiko ka ba, amma ya halatta ka faɗa haka. Yayin da za su haɗu da juna bayan ka shirya wa kowanne zance, kowanne ya taho ne da cewa ai wane ne ya fara nema, ba ni ne na fara neman sulhu ba, to sai a haɗu, shikenan babu laifi. In kai ƙarya irin wannan babin, manzo Allah ce ba kai ƙarya ba. Na uku, idan miji yawa matarsa ƙarya. In ka ce wai duk zaman da za ku yi sai kun yi gaskiya tsakaninka da matarka, zai wahala ta yadda da kai. Akwai lokacin da sai ka yar ƙarya yar kankanuwa, sai dai kawai kar ta yi yawa ne, domin idan ta yi yawa za ta gane, in ta gane ko ba za ta ga mutuncinka ba. Haka za ka yi, sun ma'amalu sun makafaru, ba abin da ka iya. Ko musamman wanda yake da wannan rikicin, duk mai mata biyu zuwa abin da ya sama, ko ya sai ya yi ƙarya, ko da niyya ko ba da niyya ba, ko ya sani ko bai sani ba. Ka san ba waɗanda suke da mu'ujiza cikin mu'amala irin ya mace. Kai ne ka kawo ta gida, kake ba ta cefane, ka fi ta shekaru, ka fi ta hankali, ka fi ta komai, amma a zo wani lokaci kana jin tsoronta. Ba wai tsoro na za ta yi maka duka ba, tana maka kwarjini, ba ka son ka saba mata. Shine wani ke cewa innal uyuna allati fi ainiha uwaru qatalnana huwaru qatalnana thumma la yuhyina qatlana yasra'na dhullubbi hatta la haraka bihi wa hunna adhafu khalqillahi insana. Yace kaga duk idan da ya hada launi guda biyu, ga fari ga baki ga kuma wata gira, sukan kashe mu ba tare da mun san sun kashe mu ba, su soke mu da tsinin ido ba da tsonan mashi ba, su yi mana illa a zuci. Sukan kayar da mutumin da yake mai dabara har kaga baya iya motsi, bayan su suka fi kowa rauni. Na mu'jizar ya mace ɗin kenan. To duk mai mace biyu ko yaya, wallahi ko da niyya ko ba da niyya ba, wata rana sai yayi ƙarya. Manzo Allah ya ce an yafe maka babu komai. Inda ya zanto za ka yi ne don ka sasanta tsakaninsu, ka gyara zaman da ke tsakaninku, ka sulhunta tsakaninsu, babu laifi. Amma ya zanto ƙarya ƙarya kullum ita ce ɗabi'ar ka, to wannan shine abin da babu so, don kar mutum ya faɗaɗa nassin manzon Allah sama da inda ya kamata ya je. To kaga nan gurin a ciki akwai ƙarya don sulhunta tsakanin mutane guda biyu, manzon Allah ce babu laifi sallallahu alaihi wasallam. Da haka al-islahu bainan nas abu ne wanda yake kawo gyara kamar da manzon Allah bayyana cikin.